Ta dubi Rabi sannan ta ce, "Rabi, mu shiga." Suka bi bayansa zuwa cikin gidan, suna shiga ya wuce wani ɗaki. Su kuma suka zauna a falo. Zuwa ɗan ya ƙwala wa Siyama kira. Kafin ta iso ya fito bakin ƙofa. "Ai kya ɗaukar muku ko ruwa ne ku sha ko?" Ta raɓa zuwa cikin ɗakin da ya fito. Ya bi bayanta. Tsayin mintuna 4 ta fito hannunta ɗauke da kofuna guda biyu. An zuba musu lemon Maltina. Ta miƙa wa Rabi ɗaya ta kafa kai tana zuƙar nata. Ita ma Rabin sai ta sha nata suka ci gaba da hira suna jiran fitowarsa. Can Rabi ta soma ganin dum, ta ji ta kamar a wata duniya take. Gashi tana cikin tsananin sha'awar namiji. Ta soma hamma kamar mai jin yunwa ko bacci. Siyama tana lura da hakan ta yi murmushi ta je ta kirawo Umar suka dawo tare. Ta ce, "Yaya, na gama nawa aikin, bari na je na dawo." Yana murmushin shi ma ya ce, "Sai kin dawo tawan." Ta ɗauki jaka, ko kafin ta ƙarasa fita tuni Umar ya zauna kusa da Rabi. Ita kuma ta faɗa jikinsa cikin tsananin buƙata. Sukutum ya ɗauke ta yi cikin ɗaki da ita. Cikin ƙanƙanin lokaci ya samu abin da yake so ga Rabi da kuma haɗin kanta, wanda aka wassafa mata shi ta hanyar zuba mata ƙwayoyi a cikin maltinar da aka bata. Bayan ya gama samun gamsuwa da ita, dukkansu suka ɓingire barci. Ba su ne suka tashi ba sai ƙarfe 5 na yamma. Rabi ce ta soma farkawa, ko da ta ga yanayinta sai ta fashe da kuka. Ta sani mai afkuwar ce ta afku. Kukan da take yi ne ya tayar da Umar, ya buɗe idanu yana kallon ta. Sai da ta ci kuka mai isar ta, tukunna ya ce, "Da ma kin daina wahalar da kanki, domin wannan kukan naki ba shi da wani amfani. Rayuwa ce na jin daɗi, ke ma kin ji, sai me?" Ta yi masa banza tana ta kukan, ji take duk ta tsani duniyar ma gaba ɗayanta. Abin da ya fi ba ta takaici shi ne yadda aka haɗa baki da aminiyarta Siyama aka yi daƙiƙanci da ita. Suna cikin wannan hali Siyama ta shigo gidan, fuskar ta ƙunshe da fara'a. Yadda ta hango Rabi na kuka sai ta ji jikinta ya yi sanyi. A sanyaye ta ƙarasa gare ta, ta faɗa kafaɗarta. "Ki yi haƙuri Rabi, kar ki." Kafin ta ƙarasa faɗar abin da za ta faɗa Rabi ta tura hannunta tana cewa, "Kin cuce ni, Allah sai ya saka mini." Umar ya murgina kai yana faɗin, "Siyama, kar ki kuma cewa komai. Da ki bar ta ta gama sacewa. Za ta biɗi ne, ai hanyar aiki ba a fara ba. Kaza da hatsi kuwa sai tsatsaka." Cikin kuka Rabi ta ce, "Siyama, ban taɓa sanin ke muguwa ba ce sai yanzu. Kika sa na bijire wa yayana, ashe nan ma da shirin da kika shirya. Ba komai, akwai Allah, ni ku tashi ku maida ni gida in tattara kayana na bar muku gidanku." Umar ya ce, "Kin ga, tsaya ki natsu, gida za mu maida ke, amma maganar barin ki ma bata taso ba. Ko kina da inda ake nuna miki gata kamar gidanmu?" A zuciya ta ce, "Gatan banza, gatan da za a yi ramako da sharri." Shi ma a zuciyan ya ɗaga mata hannu. "Ya isa haka, kar bakin ki ya furta munanan kalamai. Idan ba haka ba kuwa zan yi ƙasa-ƙasa da ke a gurin nan." Wannan shi ne a dake ka a hana ka kuka. Ganin yadda ya yi maganar ta san zai iya duk abin da ya faɗa. Saboda haka ta yi shiru tare da miƙewa ta soma kimtsa kanta. Har ta gama babu wanda ya ce da ita wani abu. Ta tsaya bakin ƙofa tana kallon su sun mata shiru. Sun ma kawar da kawunansu daga gare ta. Ta yi tsayuwar mintuna za su kai 10 sannan Siyama ta ce, "Yaya Umar, mu tafi." Suka yunƙura suka miƙe, a mota ta jingina bayanta da kujerar motar. Idanuwanta a rufe. Tabbas na maganar Umar, idan ta bar gidansu ba ta da wani gata. Ba ta san inda za ta je ba, to amma da wanne idanu za ta ci gaba da kallon Umar da Siyama? Takaicin duniya duk ya tarar mata, hawaye sai sintiri suke a kumatunta. Yayin da Siyama ke kallonta, can ta ga zubar hawayen ya yi yawa ta ce, "Rabi, ki yi haƙuri ki tsayar da hawayen nan haka, kin ga mun kusa isa gida. Kar mu koma Mom ta fahimci wani abu." Ba ta dai tanka ba. Har suka isa gida, kai tsaye ɗaki suka nufa ita da Siyamar. Sai aka ci sa'a yau 'yan muskilancin na kai, sam Hajiya Zulaihat ba ta bibiyi dawowarsu ba. Bare ta fuskanci wani abu ga Rabi. Bayan kwana 2 ta ɗan warware har ta saki da Siyama. Sai kuma fargaba ta shige ta kar ta kuma ɗaukar wani cikin. Suna zaune da Siyama take faɗa mata damuwarta.
Siyama ta ce ba damuwa, ta kawo mata maganin hana ɗaukar ciki. Bayan ta sha magungunan sai ta dinga jin sha'awar kusantar namiji. Wanda a zahiri bayan maganin hana ɗaukar cikin da Siyama ta bata, sai da ta haɗa da wancan maganin da suka bata a Maltina. Ta rasa yadda za ta yi sai juyi take yi. Daga farkon gado zuwa ƙarshensa, Siyama dai na lura da ita. Haƙurin Rabi ya ƙare, ta janyo waya tana ta latse-latse. Neman lambar Umar take, bayan tana da masaniyar bata da lambarsa. Da ta gaji da 'yan latse-latsen, sai ta juyo ta dubi Siyama ta ce, "Don Allah ba ni lambar Umar mana." Da yake Siyama ta san abin da ta shirya, saboda haka ba ta ɓata lokaci ba. Ta ba ta lambar. Bugun farko ya ɗauka yana tambayar wa ke magana. Ta ce ni ce Badawiyya. Wani sanyin daɗi ya ratsa zuciyarsa, ba shakka haƙansa ya cimma ruwa. Ya ce lafiya dai ko? Ta ce ina son ganin ka. Ba su jima da gama wayar ba kuwa sai gashi ya iso. Kai tsaye ta faɗa ƙirjinsa ba tare da ta iya magana ba. Hakan da ya gani ya fahimtar da shi maƙasudin nemansa. Sai suka kalli juna shi da Siyama suka yi murmushi. Ya ɗan raba ta da jikinsa yana faɗin, kin ga janye ki bani guri, ke da kike guduna. Ta dube shi cikin yanayin da ke bayyanar da matuƙar buƙatuwarta. Muryarta a raunane ta ce, wallahi ba gudunka nake ba, tsoron ɗaukar ciki nake.
Ya ce, kin tabbatar kina buƙata ta? Ta ɗaga masa kai. Ya ce, to ki same ni a mota. Ya fice, ita kuma da sauri ta shiga kimtsawa. Ta ma manta da batun wata Siyama, sai da ta kai ƙofa za ta fita tukunna Siyama ta kira sunanta. Ta waigo tana kallon ta. Ba ki buƙatar rakiya? Duk sai kunya ta kama ta, ta ce taso mu je. Siyama ta ce a'a wasa nake miki, ai wasan manya sai manya, ina mu ina bin diddigi. Rabi ta samu Umar a mota suka bar gidan. Suka nufi wajen sheƙe aya. Ba su ne suka dawo ba sai gab da magariba. Daidai lokacin da Rabi ke fitowa daga motar akan idanun Alhaji Abdulkarim. Gaban shi ya faɗi, kada fa garin kallon ruwa kwaɗo ya yi masa ƙafa. Shi bai furta yana son ta ba Umar ya riga shi. Wannan dalilin ya sa bayan ya dawo sallar isha'i ya kira Rabi zuwa harabar gidan. Abin da bai yi wa Siyama daɗi ba ko kaɗan. Ta nufi ɗakin mahaifiyarta ta tarar tana ban ɗaki. Sai ta zauna jiran ta fito. Su kuwa jingina suka yi jikin bango, Alhaji Abdulkarim ya kwararo saƙon zuciyarsa gare ta. Ta ji gabanta na faɗuwa, wannan wani irin bahagon al'amari ne zai zo mata da haka. Bata ɓata masa lokaci ba, ta sanar masa ita ba za ta iya auren shi a matsayinsa na baban ƙawarta ba. Ya jawo mata ƙabli da ba'adi don ta amince fir ta ƙi. Daga ƙarshe ma barin shi ta yi a gurin ta koma ɗaki. Tana kwanciya Hajiya Zulaihat da Siyama suka shigo. Kowacce fuskar ta babu fara'a, ta ɗan tashi zaune tana gaishe da Hajiya Zulaihat. Yayin da ta daka mata tsawa. Munafuka, ba na buƙatar gaisuwarki. Faɗa min uban me kika yo gurin mijina? Sai ta rusunar da kai ƙasa. Magana nake yi miki kin min shiru. Hala cewa yana son ki. Cikin tsawa ta ƙarashe magana. Rabi har zabura ta yi kamar za ta zura a guje ta ɗaga kai alamar i. Hajiya Zulaihat ta shiga sallallami tana tafa hannaye.
Kara da kiyashi ɗaukar marar sani. Muna zaman mu lafiya Siyama kin kwaso mana mungun abu. Siyama ta ce haba Rabi, wannan wani irin wulaƙanci ne haka? Yanzu da halaccin da na miki, na rufa miki asiri na kawo ki gidanmu a matsayin marainiya ki rasa sakayyar da za ki yi min sai wannan. Bayan kin san abin da ya faru tsakaninki da Yaya Umar. Rabi ta girgiza kai da sauri ta ce, wallahi ban kasance kaza ciki goge baki ba. Ya ce yana so na, na faɗa masa gaskiya ba zan iya ba. Tas ta ji saukar mari daga Hajiya Zulaihat ta ɗora da cewa, karuwar banza karuwar wofi. Bayan kin gama tambaɗewa a rariya za ki zo gidanmu ki dasa wata rayuwar cin amana. Wallahi kin yi kaɗan. Tun farko da na san dalilin rabuwarki da iyayenki zan yarda ne ki zauna min a gida. Ta juya ga Siyama, me ke tsakaninta da Umar? Kar ki ce min shi ma aurenta ya ce zai yi. Siyama ta ce kin gane mom, yanzu duk maganar tone-tone bata taso ba. Kada allura ta tono garma, ki yi haƙuri, ke kuma Rabi. Hajiya Zulaihat ta katse ta, na yi haƙuri na zauna da karuwa a gidana. Ina ba zai yiwu ba, maza kwashe kayanki ki bar gidan nan, kar ki sake na fito na tarar da ke.
Ta ƙarashe faɗar haka tana ƙoƙarin barin wurin.
Siyama ta matso kusa da Rabi take ta aikin kuka. Ta dafa kafaɗarta, "Rabi, don Allah ki yi haƙuri. Wallahi Dad ne duk ya ja miki, amma kin san ina ƙaunar zama da ke." Kuka kawai Rabi ke yi yayin da Siyama ta ci gaba da faɗin, "Bari na kira Yaya Umar ya kai ki wancan gidan. In ya so sai ki yi zamanki a can kafin mu ga abin da hali zai yi." Ta girgiza kai cikin takaici ta ce, "Ba na buƙata, ki bar ni kawai." Siyama ta ce da ita, "Kar mu yi haka da ke Rabi. Idan kin bar nan ina za ki nufa?" A taƙaice ta ce mata, "Duniya zan shiga, na san ba zan rasa wanda zai kula ni ba." Siyama ta langaba kai tana faɗin, "Ki yi dai haƙuri." Ta katse ta da sauri.
Ki ƙyale ni, ba na buƙatar wani abu da ya shafe ki. Wallahi Siyama na yi nadamar haɗuwata da ke. Domin sanadinki ne duk wannan jafa'in ya faru da ni. Allah ya isa tsakanina da ke da kika zama sanadiyyar watsewar rayuwata. Ran Siyama ya ɓaci da jin maganganun kalaman da Rabi ke faɗa mata. Ta ƙanƙantar da ƙwayoyin idanuwanta cikin nuna jin zafinta ta ce da ita, "Ni kike yi wa Allah ya isa, Rabi?" Ta ce, "I." Siyama ta girgiza kai ta ce, "Lalle kam, to dan kutumar ubanki ba Allah ya isa zaki man ba, tsine man zaki yi shegiya wadda bata san mutunci ba. Ko da yake wadda bata raga wa jininta ba wa za ta ragawa?" Maganar ta shiga Rabi sosai har ta ji kamar jiri zai kwashe ta. Ta dubi Siyama cikin ido ta ce, "Abin da za ki ce man kenan Siyama?" Ta ce, "Kaɗan ma kenan, don baki gama ganin ƙasƙanci ba. Sai ranar da labari ya gama duniya kin yi cikin shege a sanadin tugo." Rabi ta rintsa idanuwanta, wani abu na yi mata yawo a zuciya. Ta ɗaga wa Siyama hannu. "Ya isa Siyama, komai ya same ni waye sanadi? Da na koya miki tugo cewa ne ki ba wa namiji kanki? Kaga jahila da ƙiƙiya wadda bata san abin da take ba." Tashin hankali, Rabi ta kasa jure waɗannan miyagun kalamai. Ƙwalla suka kwaranyo a gurbin idanuwanta. A matakin ilimi na boko da na Arabic ta san ta yaga wa Siyama baya.
Nesa ba kusa ba, amma ita ce take kiranta jahila da ƙiƙiya. Lallai halin ɗan adam sai a bar shi inda yake. Hajiya Zulaihat ta sake fitowa. "Wai me kike da har yanzu baki bar gidan nan ba, ko jarabar taki bata bari kin yi zuciya ba? To ki sani, ko ke mai ya ce nan gani nan bari, mijina ya fi ƙarfin ya auri 'yar tasha haihuwar kwararo irin ki." Da ƙarfi kuka ya ƙwace wa Rabi, ta ji ko da aljanna ce a wannan gidan ta haƙura da zaman shi. Kawai sai ta miƙe ta soma haɗa kayanta, su kuma cin zarafinta kawai suke har ta gama. Suka rako ta har bakin gate da tagomashin rashin mutunci. Ita kam ta ga ta kanta, dama haka rayuwar take. Ƙawa ta yi maka irin wannan faman daga baya kuma ta guje ka, har ta goranta maka abin da ita ce sanadin faɗawarka cikinsa. Tana tafiya a hankali har ta fice daga gidan. A ranta sai ta ji ta dake da yadda rayuwa ta zo mata. Ta amince da karɓar wannan ƙaddara, ta kuma ji da tana da dama lallai sai ta auri mahaifin Siyama, ko don ta rama takaicin da Siyamar ta ja mata. A hankali ta juya kai ta dubi gidan, duba na takaici da ƙullata. Sai ta juya ta ci gaba da tafiya jaye da jakar kayanta. Ta fita lungun kenan ta game da Alhaji Abdulkarim na tafiya a ƙasa, da alama daga masallaci yake, saboda lokacin ana magariba ne. Turis ya tsaya yana kallon ta cike da mamaki. Ita ɗin ma sai ta ja ta tsaya kanta a ƙasa. Ya ce, "Rabi'a haka?" Ta yi shiru bata tanka ba, illa hawayen da ke ambaliya a idanuwanta. Ya sake magana, "Tambayar ki nake, me ya faru?" A wannan karan girmansa ya yi mata nauyi. Dole ta buɗe baki ta ce, "Hajiya ce ta kore ni." Ya ce, "A wane dalili?" Ta ce, "Saboda sun ji ka ce kana sona." Ya girgiza kai ya ce, "Wannan shi ne kawai dalilin?" A taƙaice ta ce da shi, "I." Ya ce, "To juya mu koma." Kamar ta ce masa a'a, ta yi kuma ta kasa, ta bi bayansa suka koma cikin gidan. Suna shiga falo ya soma dokawa Hajiya Zulaihat kira. Ta fito a miskilance tana yamutsa fuska. "Lafiya kake?" Bata ƙarasa maganar ta ba sakamakon ganin Rabi da ta yi a gefensa. Ya ce, "Me yasa kika kori Badawiya?" Tana yi wa Rabi kallon ƙasƙanci ta ce, "Saboda na gano gaskiyar da aka rufe mu. Na gano cewar tsohuwar kilaki ce da ta yi cikin shege aka kawo ta gidan nan a matsayin marainiya, da mijinta ya yi mata saki uku alhali ƙarya ne."
Ya ce, ki ji tsoron Allah, kar zafin kishi ya halakar da ke wajen yi wa baiwar Allah sharri. Ta yi wata malalaciyar dariya ta ce, ai ko zafin kishi ne, wannan ƙaramar karuwar bata isa ta sa na yi mata ƙazafi ba. Siyama da ta kawo ta gidan nan, ita ta bayyana min komai. Ya ce, kin ga ko da hakan gaskiya ne, ‘yarki ce ta munafunce mu. Wataƙila ita ma halinsu ɗaya. Za ta yi magana ya saurin dakatar da ita. Ko ma meye bai kamata ki kore ta ba, misali a ce a da ta yi karuwancin, yanzu fa. Ke da kanki kike faɗa min natsuwarta na burge ki, kin ga kenan abar tausayi ce. Ta ce, tausayin banza, karuwar zan tausayawa? Wallahi har abada ba zan tausaya wa 'yar iskar da ta sarayar da mutuncinta ba. Ya tanke fuska cikin son nuna iko. Ya isa haka, gida dai nawa ne, kuma na ce ta zauna a cikinsa. Ƙarshe ma ki sani aurenta zan yi. Dariya da shewa ta ce, lallai kam sai ka mai da niyya idan ka isa. Amma ka sani, wallahi muddin ka ce yarinyar nan sai ta zauna a gidan nan, to ka tabbatar sai ka samu gawarta. Ya yi tsayi da idanu yana kallonta, sai kuma ya kalli Rabi ya ce, Badawiya mu je. Ba ta da zaɓi da ya wuce bin nashi. Suka fice daga falon, Hajiya Zulaihat ta raka su da miyagun kalamai. Can ga su gada, ba dai nan gidan ba. Motar sai ya nufa suka shiga, ya ja yana dubar ta a tsanake. Zan kai ki ɗaya daga cikin gidaje na ki kwana zuwa gobe, sai na shigo mu tattauna. Ta ce to. Daidai lokacin da suke ƙoƙarin fita daga gidan, Umar ya danno kai cikin tasa motar. Sai ya yi baya ta gilashi ya hango Rabi da ke zaune a gaban mota. Mamaki ya kama shi, me ya haɗa mahaifin shi da ita da har zai fita da ita? Zuciyarsa ta kasa natsuwa, don haka ya bi bayansu yana tafiya a hankali. Har ya ga sun shiga Goruba Road. Ya ga sun shiga gidan Alhaji Abdulkarim, sannan ya tayar da mota ya dawo gida. Yana tambayar mahaifiyarsa abin da yake faruwa. Ta faɗa masa komai. Ya shiga ruɗani sosai, ya kasa ko magana. Yana gidan Alhaji Abdulkarim ya dawo fuskarsa a ɗaure. Gaisawa kawai suka yi ya shige ɗakinsa. Yayin da Umar ya tashi ya fice daga gidan. Kai tsaye Goruba Road ya nufa ya ƙwanƙwasa ƙofa. Rabi da ke kwance a falo a kan doguwar kujera ta yi tunanin Alhaji Abdulkarim ne ya dawo. Ta tashi ta buɗe ƙofa. Gabanta ya miƙe ya faɗi da ganin Umar. Ya yi tsaye da idanuwansa yana watsa mata wani mugun kallo. Sai ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ya raɓa ta gefenta ya wuce ya zauna a kujera. Ita ma ta dawo ta zauna a kan kujerar suka yi shiru na wani lokaci. Tukunna ya ce, "Shin da Dad ya kawo ki nan, me yake manufar hakan?" Ta yi shiru bata tanka ba. Ya ce, "Ki bani amsa." Ta ce, "Zan kwana ne zuwa safe na wuce." Ya ce, "Ki wuce ina?" Ta ce, "Ko ma ina." Sai ya ji jikinsa ya yi sanyi ya ce, "To abin da nake so da ke, ki tashi yanzu mu je na kai ki gidana. Saboda kin san dai ba zan bari ku yi wata mu'amala da Dad ba bayan ga abin da yake tsakaninmu." Ta ɗago kai ta dube shi ya tamke fuska. "Ko ba ki fahimci abin da nake nufi ba?" Ta ce, "Na fahimta amma," ya dakatar da ita. "Badawiya, ina son ki kuma aurenki nake son yi. Kin ga kuwa bai kamata mu yi neman aure da mahaifina ba. Na tabbata za ki fi so na fiye da Dad ko?" Ta kasa ba shi amsa ya marairaice mata yana faɗin. "Tsananin so da nake yi miki har ya kai ba na iya barci, ko da yaushe burina na ganni tare da ke Badawiya. Ki yarda da ni kin ji, ki tashi mu je." Ta ce, "Idan ya zo da safe kuma ba ni nan fa?" Ya daka mata tsawa, "Na ce ki tashi, ina ruwanki da shi ko kina son shi ne?" Ta girgiza kai ya ce, "To meye naki idan ba ki son shi tashi mu je." Ta yunƙura ya janyo mata jakarta suka fice daga gidan. Tunda Umar ya kai ta gidan nan babu abin da yake yi sai fasikanci da yake da ita. Tun abin na damunta har ya zama jiki. Ya kasance ma idan ba ta tare da shi tana shiga damuwa. Umar ya taka muhimmiyar rawa gurin gurɓacewar rayuwar Rabi. Kwanansu 27 a gidan ran nan tsautsayi ya kawo Siyama ta zo gidan. Tana ganin Rabi abin ya bata mamaki. Saboda ta yi tunanin guduwar ta kamar yadda suka samu labari daga Alhaji Abdulkarim. Ita kam Rabi bata wani damu ba domin Siyama ta ganta. Domin a yanzu ta gama yin ƙwari, ba ta tsoro ko shakkar abin da zai je ya dawo. Siyama ta ce, "Kwantar da hankalinki, ai tsakanina da ke Rabi sai Allah. Ke ma kin san ina ƙaunar ki, raina ne kawai ya ɓaci."
A Maryam!
Lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin nufa to tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.